Makasudin wannan taro da ƙungiyarku ta gudanar da shi.
Da farko na godiya da ku 'yan gidan jarida da kuka zo kuke ba mu abin da taimakowa ga wannan tafiyar da ake a wannan lamarin ƙasar nan. Sunana Alhaji Garba Japan Ibrahim, ni ne zonal chairman North Central, Arewa ta Tsakiya, na wannan ƙungiyar namu na Nigeria Association of Auctioneers. Harkar mu kenan gwanjo, mu gwanjo ta kayan gwamnati. Asalin mu masu buga gwanjo mutane ne masu biyayya da doka, saboda duk abin da muke muna yi ne a gwamnatance, kuma a gwamnatancen da muna yi ne a ƙungiyance, saboda ƙungiya shi yake kama gwamnati zaman lafiya, yake kama gwamnati mutunci, kada a kawo da ba san harkar ba su shiga ciki. To, yau 24 ga Nuwamba 2025 mun kira meeting na gaggawa da ciyamominmu na duk jihohi da zonal chairman namu guda shida na Najeriya, a bisa wani abun mamaki kuma abun tada hankali da waɗansu tsiraru suna kiran kansu su shugabanni na ƙungiyar nan. Abin da suka ce musu tsiraru kuwa, saboda duk abin da aka ce kotu ta ce a bi shi, hau ka ƙi bin dokan kotu kuka yi abin nan, kaga ya zama laifi. Kuma har suka samu dama suna bin mutane ofishin gwamnati suna cewa su ne shugabanni. Suka samu dama suka kira meeting mazauninsu, suka ce sun rusa shugaba mai cikakken iko, Alhaji Musa Kura. So dalilin wannan abun ya saka hankalin yawancin shugabanninmu na jihohin Najeriya kaf, suka ce a wannan abun abun ɓata lokaci, gara fito a gaya ma duniya abin da ke faruwa.
To yanzu menene matsayin wannan ƙungiya duk da magana na kotu?
Magana na kotu, ba mu ci magana na kotu ba. In ka fahimce Shekara 2 kenan kotu ta yi hukunci.
Kotu ta yi hukunci.
Saboda yadda nake maka bayani, muka muku bayani a lokacin nake briefing ɗinku, mun ki kawo mu yi mu ba da prosecution na wayannan mutane, enforcement kenan. Saboda mu a tunanin mu, mu yan uwan juna ne, kuma mu mutane ne na wannan ƙungiyar masu girma da mutunci. Amma har kaga mutum ya ƙetare ya kai ga shiga wani abin da ya kawo rudani da rashin biyayya ga kotu, dole mu fito mu ga musu ba daidai ba ne, saboda bambancin ɗan adam da naman daji shine doka.
Yanzu akwai wani mataki da za ku ɗauka na gaba bayan haka?
To, wanda muke da court judgment, wanda je wannan, wanda suka je suka yi wannan abun za su gane kuskuren su. Ai muka ce ga shekara 2, in kana damuwa ya kamata a yi ka ce wannan dokan judgment da aka ba baka yarda da shi ba, ba ku yi ba. Kuma babban kotun Najeriya ba ta dama da caretaker ba.
Wato shugabannin wucin gadi.
Ba ta yarda da shi, babu shi, saboda babu shi a tsarin dokokinmu. Ka fahimci da kyau? To, sai mu bar su, saboda mun zo da mutum muna goya ma baya headquarter namu su ɗauka doka ne ya kamata da a kara darajar wannan ƙungiya.
To a ƙarshe, wani kira za ka yi ga al'umma domin su tabbatar da cewa Alhaji Musa Kura Abubakar shine sahihi na wannan ƙungiya?
Kafin da bashin daɗin kiran magana nan, ai magana gaba shi ne kawai, ai ba wani sahihi ne wuce shi. Abin da aka ce doka ta ce, ko kuma akwai abin da faɗa fiye da doka ne? A ban sani ba, dan sani yanzu nan doka ba je kuma an je an challenge wannan dokan ba. Ba su taɓa gaya maka ga wanda suka yi meeting suka zaɓi kansu ba. Mu kuma mun yi zaɓe, mun kai ma kotu, mun buga gidan jarida, saboda kowa duk duniya, duk abin da kake yi aka ce kotu ta ce ka je ka kawo mata, kuma ka buga gidan jarida. Shekara 2 muna jiran samu zaune su ne yan su zo, shi kuma abin da zo kuma da cin fiska, domin kuma ba da cin fiska, saboda ba abin ne fi doka.
Muna godiya ƙwarai.
A abu ne da godiya da ku. Ku yaɗa maganar nan, kowa ya fahimce shi da kyau.
Insha Allah.
Na gode.